A bidiyo na baya mun yi bayanin menene asma da kuma alamomin asma. Idan ba ku kalla bidiyon nan ba, ya kamata ku saka pause a wannan bidiyon, ku je ku kalla. Zan sa link din a nan ko nan wajen. Ku je ku gama kallo, sai ku dawo wannan bidiyon domin ku fahimci wannan bidiyon da kyau. As always, assalamu alaikum, sunana Dr. Maryam, ina yin videos kan abubuwan da suka shafi lafiyarmu. Idan ire-iren abubuwan da kuke so kenan, ku ɗauki second ɗaya, second ɗaya kawai, ku danna subscribe button nan, ku yi subscribing to YouTube channel ɗina. Zan iya jiran ku. Alright, in kun tsaya, it means kun yi subscribing kenan. At least I want to believe subscription ɗin ku shike bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku videos irin haka. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Kamar yadda muka yi bayani a ɗayan bidiyon da ya wuce, asma cuta ne da ke attacking respiratory system ɗinmu, wato huhunmu, lungs ɗinmu kenan. Wato asma kamar allergy ne ko hypersensitivity reaction. Ma'ana, yana sa jikinka ya faɗa da abubuwan da bai kamata jikinka ya ɓata lokaci yana faɗa da su ba. Bari mu yi bayani in detail. Wato akwai ƙwayoyin halitta a jikinmu da suke haɗuwa su zama immune system. Wannan immune system ɗin su ne suke taya mu faɗa da cuta a cikin jikinmu. Mafi yawancin ƙwayoyin halittar immune system ɗin nan suna patrol ne a cikin jini, wato suna yawo a cikin jini. In suka ga abin da basu yarda da shi ba ko abin da zai yi wa mutum illa, na ƙasashe kawai suke a wajen. Za su iya tura antibodies, wannan kamar sojoji kenan, su je su yi faɗa da ƙwayan cutan, ko kuma su da kansu su je su haɗiye cutan ta phagocytosis ko wani hanya daban, wato su su haɗiye ƙwayan cutan su kashe shi, ko kuma za su iya fashewa su sake chemicals ɗin da zai iya zuwa ya kai hari ma waɗannan ƙwayoyin cutan domin su mutu. In summary, ƙwayoyin cuta ne wannan kamar su bacteria, viruses, protozoa, fungi, waye ya mutu ya dawo. Ƙwayoyin cutan nan su ne suke activating immune system ɗinmu. To asthma ciwo ne da ke zuwa ya yi activating immune system ɗinmu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Maimakon jikinmu ya je ya fara faɗa da ƙwayoyin cuta, sai ya je ya fara faɗa da abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, kamar wani ƙura ko wani abu. Misali, a ce mutum ya fita shan iska, sai ya je ya sheƙa iska mai pollen a ciki. Ban san menene pollen Hausa ba, amma zan nemi kalmar in saka a nan wajen insha Allah in ina editing video ɗin nan. Anyway, bari mu ci gaba da misalin mu. To idan muka sheka iska ɗin nan mai ɗauke da pollen ɗin nan a jiki, ƙwayoyin halitta immune system din mu in suka gani kawai sai su ɗau ɗumi. Sai su je su sassake chemicals ɗin da za su je suna ɓata lokacin su suna faɗa da wannan pollen ɗin, abin da normally ba zai mana wani illa ba. Sai a je ta ƙaramin yaƙi a airways ɗin, wato hanyar wucewan iska, wajen ya zo ya kukumbura ya tattoshe. To wannan shine abin da ke jawo asma. Kuma dalilin haka ne, wato wannan allergy ne ko hypersensitivity reaction ɗin ne ma yake sa mutum ya samu borin jini. Misali, mutum ya je ya ci wani abin da bai karɓe shi ba, abin ya shiga cikin jini, sai ƙwayoyin halitta su je su ta sake chemicals akan fata, fatan mutum ya fara ƙuraje, ya yi ja, yana ƙaiƙayi, ya jawo mutum matsala. Ko kuma kaga kullum mutum in ya fita ciyawa ya dawo yana mura, abin da muke cewa allergic rhinitis, ko kuma kaga mutum kullum ya fita idanuwan shi sun yi ja suna hawaye, abin da ake cewa allergic conjunctivitis. Duk waɗannan usually allergies ne suke jawowa, wato hypersensitivity reaction, jikinka ya fara faɗa da abin da bai kamata yana faɗa da shi ba. Kuma shi yasa za ku ga mutanen da suke da asthma yawanci suna da wasu cututtuka da are classified as atopic disease, wato wasu cututtukan da su ma allergies ne ke jawo su, kamar eczema, wato ƙyazbi kenan. A taƙaice dai abin da ke jawo asthma kenan. Akwai kuma abubuwan da muke ce musu asthma triggers, wato idan mutum yana da asthma akwai abubuwan da za su iya kawo mishi attack. Wannan misali shine kamar iska mai sanyi, kamar irin infection mutum yana mura, kamar exercise, su stress, mutum yana da dabba mai gashi a gida kamar kula ko kare, kura da kuma irin su insecticide. Duk wannan fa halitta ne. Wasu ciwon asthma yakan zo musu tun suna yara, wasu kuma ciwon baya zuwa musu sai sun girma. Yawanci kuma masu asthma a family, wato masu asthma a yan uwa, sun fi samun asthma saboda akwai genetic component a ciki. A taƙaice dai abubuwan da ke jawo asthma kenan. Za mu yi bayani akan maganin asthma in the next video. So idan kun karu kun ji daɗin video ɗin nan, ku mun like, ku yi comment, sannan kar ku manta, very importantly, ku yi subscribing domin shi zai ci gaba da bani ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku wannan shirin. As always, thank you for watching. I'll see you next time, insha Allah.